Kamar yadda kuka sani, gwamnati na ƙoƙari ƙwarai da gaske akan ganin cewa an samu tabbataccen tsaro, amma wasu suna kafa angulu a kan shi. To, illa wata abun ban mamaki shine sai ga cewa wato ga sha'anin tsaro ga baki ɗaya ba magana ka kawo magana siyasa kai. To amma abun babban bakin ciki kawai shikenan, okay, to wannan saboda yana opposition, wasu waɗanda suna ganin suna ruling party za su shigo cikin jihar Zamfara su yi abin da suka ga dama, kuma an sani, kuma jami'an tsaro sun sani, kuma an kama su, akwai record, akwai komi, amma don suna ruling party a ƙyale su, wanda wannan babban haɗari ne ga arewa. Misali, yau idan gwamnatin Zamfara za ta cewa ta rabke hannuwanta akan matsalar tsaro ko kuma akan dialogue, Allah ɗaya san da inda za mu ci. Ba wai Zamfara ɗin ba, Najeriya ga baki ɗaya da Allah ɗaya san matsalar. Amma saboda ni don Allah nake, ban damu da duk wani zagon ƙasa da ake ba, kuma gwamnati kuma jami'an tsaro sun sani. Gaskiyar magana, akwai jami'an tsaron da sun ba da haɗin kai ƙwarai, domin yanzu misali duk abin da zai faru za a ga cewa da sojoji da kuma 'yan sanda, duk abin da ya faru za su kama mutane, amma da an kama sai ka ci daga sama an ce a sake su. Saboda wannan ba karamar illa bace. Kuma daga yanzu ba mu kuma ɗaukar wannan a matsayina na gwamna, duk wanda an ka kama, idan gwamnati ta kama ko kuma tana sa matsala ta siyasa a ciki, to za mu faɗa mu duniya halin da ake ciki, domin mu ma'ana duniya ta san da cewa tsakaninmu da Allah muke maganar tsaro ɗin nan. Amma wasu suna ƙoƙari suna nuna siyasa ko an faɗa musu. Yanzu misali, akwai jami'an tsaron da mun san da su, kuma suna da na tsohon gwamnati ne, kuma suna ba mu matsala sosai sosai ga gehen tsaro, kuma suna cikin jihar Zamfara, kuma hukumar tsaro ta wurin kaya ta san su, suna cikin jihar Zamfara, amma ta ƙyale su, ba a ɗauko su domin suna jin tsoro kada a ce sun taɓa 'yan gwamnatin da ke ci. Wannan ba karamar illa ba ce ga Najeriya ga baki ɗaya. Saboda haka ina kira ga haddai ita hukumar masu fararen kaya su sani cewa matsalar tsaro ba matsalar siyasa ba ce. Matsalar tsaro matsala ce wadda kowa ya san da ita a Najeriya, kowa ya san halin da jihar Zamfara take. An yi lokacin da gwamna mai ci ya ce ya sauka daga shugaban tsaro, kowa ya sani a Najeriya. Kuma gwamnan nan nasu ne, na fatin su ne, amma aka ƙyale shi. Yau gwamnan da ya zo don bai fatin da sannan kamar da nake faɗa ko shi shugaba Buhari ko ɗa ne ya yi, to zai sa a yi mashi. Saboda mutum ne wanda duk abin da za ka yi in baka da gaskiya ba zai yadda ba. Amma sai a bi ta jami'an tsaro waɗanda ake ganin cewa ana iya a penetrating ɗinsu domin a ba su tsaro, a ce za su sa a cire. Tunda muna ji sai aka suna cewa za su sa a cire wannan, a cire wancan. Yanzu duka duka yau ba a yi sati ɗaya ba aka yi ta yawo za a ɗauke kwamishinan 'yan sanda. Kowa ya sani da saboda yana taka musu burki. To yau inda ba inspector general na 'yan sanda tsayayye ba ne yana son tsaro, da tuni ya ɗauke shi pressure da yake sha. Amma ta wani gefe na jami'an fararen kaya ba mu samu wannan. Saboda za mu yi lokacin da za mu faɗa ma duniya halin da ake ciki, da waɗanda ke ba da tallafi akan tsaro, da waɗanda ba su ba da tallafi akan tsaro, da waɗanda ke son a samu tsaro, da waɗanda ba su son a samu tsaro, da waɗanda ke unhwana da harkar rashin tsaron. Za mu faɗa ma duniya domin muna ganin